Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Sannunmu da kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Zainul Abidin na Haske Writers Association. Littafin marubuciya Slimzy. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda yake tafe yana tuƙi cikin kwanciyar hankali. Gabaki ɗaya idansa akan tuƙin da yake yi suke a zahiri, amma hankalinsa gabaki ɗaya ya karkata akan yarinyar. Gaba ɗaya ya rasa nutsuwarsa tun ranar da ya fara sanya ta cikin idanunsa. Yanzu menene abin yi? Zuciyarsa ke tambayarsa. Shin gidansu yarinyar zaka je da daddaren nan? Idan ka je, ka ce mata mene? Gabansa ya faɗi, sai kawai ya karkata kan motarsa, ya canja hanya, ya ɗauki hanyar GRA, gidan Anti Zara. Bai ɗauki lokaci bai iso gidan, ya yi hon. A nan ne muka tsaya, ku biyo mu domin jin ci gaban wannan labari. Mai gadi ya leko da kansa yana kallon motar Haris, ya ƙara hon da ƙarfi, ya haske masa ido. Da gudu ya ruga ya wangale masa gate ɗin, ya take motar ya shiga a guje. "Barka da zuwa, ranka ya daɗe." Komai bai ce masa ba, ya kulle motarsa ya barsa nan tsaye, ya kaɗa kansa ya koma mazauninsa kan benci. Kallon TV yaran suke yi lokacin da ya yi sallama cikin falon. A guje suka ruga suka rungume shi suna "Oyoyo, oyoyo, Uncle Haris ya dawo. Welcome back, Uncle Haris," cewar 'yar macen, ya ɗaga ta sama yana dariya. "Oyoyo Surayya, ashe kin gane Uncle Haris." Ya riko hannunsu suka ƙaraso falon, sai ga Zara ta fito riƙe da Nu'aim a hannunta. "A'a Haris, ashe kai ne nake jin ihu su Surayya?" Shafa kansa yayi, "Ni ne, Anti Zara." Da fara'arta ta ƙaraso falon ta miƙa masa Nu'aim tana faɗin, "Su Haris manyan gayu, yau kai ne a gidan nan? Yaushe rabo?" "Kai anti, ai ina zuwa sosai, kawai dai so kike ki yi min sharri." Suka sa dariya tare. Kiran mai aikin ta yi, ta kawo masa kayan motsa baki da kular abinci, ta dure masa a ƙaramin tebul ɗin da ke gabansa. Yana ci suna hira sama-sama har ya gama. "Haris, ko dai daga wajen zance kake?" Ta maganar cike da tsokana. Shafa kansa yayi. "Anti, ni ai ban da budurwa, yanzu ne dai na samu." "Kai dan Allah Haris, ka ce za mu sha biki, alhamdulillah. Kai ne namiji na farko da zaka fara aure a family ɗinmu, gaskiya na ji daɗi." Ta maganar cike da zumuɗi. "Kaga Anti Zara, har kin fara maganar aure bayan ban gabatarwa da yarinyar ina son ta ba. Yanzu haka na fito da niyyar zuwa gidan ne na fasa dan ban san me zan ce mata ba idan na je." Dariya sosai Anti Zara ta yi. "Kai Haris, daɗina da kai shirme. Au baka faɗa mata ba ma? A gidan waye to? Ina take?" Shiru yana shafa kansa, sannan ya murmushin gefen fuska ya ce, "Umma ta ce yarinyar sarkin dawaki." Dafa ƙirji Anti Zara ta yi haɗi da zaro ido. "Umma ta Haris?" Kallonta yake yi fuskarsa babu yabo babu fallasa. "Ba ta yi bane, Anti Zara?" "A'a Haris, wallahi ta yi. Na yi mamaki ne da kace kana son Ummati. Na gan ka ɗan gayu kana son social life. Ita kuma yarinyar akwai kunya da natsuwa. Gashi bata fiye gayu ba. Amma na ji daɗin wannan maganar wallahi Zainul. Na yi mata sha'awa saboda yadda take wahala da shi. Amma kaga auren Zainul bai kamace ta ba wallahi, saboda lalurarsa. Ka je ka nemi soyayyarta. Allah ya shige mana gaba." Farin ciki ne ya lulluɓe Haris har fuskarsa ya kasa ɓoyewa. "Anti Zara, na gode, amma su mama nake jifa." "Kar ka damu mai martaba, kar ka damu. Mai martaba zai tsaya maka. Ni ma kuma ina tare da kai. Na gode Anti Zara. Bari in zo in koma, dare na yi." Miƙewa ta yi tallaba da Nu'aim ta ce, "Ba za ka jira abbansu ya shigo ku gaisa ba? Ya kusa fa." "Ni dai a'a, kya gaishe shi, zan dawo jibi insha Allahu." Oke, har wajen mota ta raka shi suka yi sallama, ta yo cikin gida cike da zumuɗin wannan labari. A wani ɓangaren, da ƙarfin jiki sosai Zainul ya tashi, shi kansa yana mamakin kansa. Farin ciki da yake tsintar kansa cikin waɗannan kwanakin baya misaltuwa. Zaune yake akan wheelchair ɗinsa. Shi kansa mamakin yadda aka yi yake riƙe da cup a hannunsa ba tare da ya faɗi ba yake yi. Da kansa ya kai bakinsa, duk da hannun nasa yana ɗan rawa. Ya sha ruwa a hankali, ya dawo da hannu ya riƙe. Kallon jikinsa yake yi, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ƙafafunsa yake ta motsawa da yatsunsa, a bakinsa ya ambaci kalmar alhamdulillah. Lallai ba shi da bakin da zai gode wa Ummati da shi, sai dai ya yi mata addu'a, don babu musu magungunan da take basa a kwanakin nan suke warkar da shi da ƙudurar Allah. Kaɗa kansa kawai yake yi, zuciyarsa na ayyana masa abubuwa da dama. Waigawa ya yi gefensa kaɗan, ya hangi MP3 ɗin da ta kawo masa yake kwana saurare, ya lumshe idanu ya buɗe. Take ji yana jin kwaɗayin ɗauko MP ɗin.
Amma babu wanda zai ɗauko masa. Zuciyarsa ke ayyana masa, ka gwada miƙewa tsaye mana, za ka iya ɗaukowa da kanka. A hankali yake ƙoƙarin yunƙurawa, yana numfarfashi sama-sama. Daidai nan ta turo ƙofar, sai kawai ya ƙarasa miƙewa. Ƙafarsa na tsananin rawa. Daskarewa Ummatu ta yi a tsaye, dafa da ƙirjinta, idanunta tamkar za su faɗo ƙasa. Tana bin sa da kallo, yana sanye da purple ɗin shadda da hula, ya yi masifar kyau. Ta ɗauki seconds 30 kafin ta furta, "Ya Zainul, kai ne a tsaye? I can't believe. Alhamdulillah, ya ilahi." Murna sosai take yi kafin ta ankara ya yi baya ya zauna a kujerar saboda kafarsa da ke rawa. Da gudu ta kansa za ta ruƙosa, ta ga ya faɗa kan kujerar, sai ta sauke sassanyar ajiyar zuciya. Murmushi ya hauyi mata, ita kuwa tsananin farin ciki ya hana ta magana. Kashe mata ido ya yi, "Ya dai Ummati?" Sai kawai ta janyo kujera ta zauna nesa da shi kaɗan, ta kafe sa da ido. Cikin mintuna hawayen farin ciki suka shiga sauka a kumatunta, wanda bata san tana yin su ba. Lokaci ɗaya kuma murmushi ya ƙi gushewa daga fuskarta. "Ummati, kuka kuma? Menene? Ai ban faɗi ba ko? Kin ga na fara tsayawa, amma ƙafafuwa na rawa suke yi, Ummati." Yadda ya maganar ya ƙara bata tausayi, ga wani kyau da ke fita daga fuskarsa da kwarjini na daban fiye da koyaushe. Uwa uba shaddar jikinsa da ta matuƙar karɓarsa. "Kukan farin ciki nake yi, ya Zainul. Na yi matuƙar jin daɗin ganinka a tsaye da ƙafafuwanka. Gani nake yi kamar a mafarki ne, ya Zainul. Kai ne a tsaye? Alhamdulillah, Allah ya ƙara maka lafiya, ya Zainul. Na ji daɗi sosai. Ummati, ke zan yi wa godiya, ke da kika jajirce wajen nema mun magani da kula da ni. Abin da iyayena suka kasa fahimta, ke kika fahimta. Tabbas na daɗe da tunanin ciwo na ba na asibiti bane, amma baba ya kasa ganewa. Ba ni da bakin da zan gode miki, sai dai in ce Allah ya saka miki da alheri, Ummati. Kuma ina ganin maganin da kike bani yanzu shi yasa na ji sauƙi haka sosai cikin ƙanƙanin lokaci." Wani murmushin jin daɗi ta yi, zuciyarta na gode wa Allah da ya haɗa ta da Baba Kande, cikin ƙanƙanin lokaci suka samu wannan ci gaba. "Alhamdulillah, ya Zainul. Allah ya ƙara lafiya." Murmushi ya sauke mata, wanda ya ƙara narkar mata da zuciya, ya ce, "Amin, Ummati." Kasantuwar yau Juma'a ya sa dukkansu suka zo gida da iyalansu kamar yadda al'adar gidan take. Da Halima da Zara ne yaran Umma Rumana zaune gefen mahaifiyarsu akan katuwar da duma suna taɓa hira sama-sama. Gimbiya Rumana sai wani shan kamshi take yi, tana magana da ƙyar, da alamu yau sarautar tata ta motsa. Cikin zumuɗi Anti Zara ta duba Halima ta ce, "Albishirinki Halima, jiya sai ga Haris a gidan nan da daddare. Kai dan Allah ki ce ya zo miki ziyara. Ai Haris akwai mutunci idan ya ga dama. Shegen ba gidana ya niyyar zuwa ba, budurwa ya samu, wai bai faɗa mata yana son ta ba. Da gidansu zai je, amma ya kasa zuwa, sai kawai yayo gidana. Ki ji shirme." Dukkansu suka sa dariya, sai lokacin Gimbiya Rumana ta sa musu baki. "Haris kenan, iyayen rigima. Kai dama zai budurwa wannan yaran?" "Ai Umma, budurwar ma yar cikin gida ce, amma ya kasa gaya mata, ba wata bace, Ummati ce." "Ummati?" Gimbiya Rumana da Halima har rigirgen faɗi suke yi. Take hankalin Gimbiya Rumana ya tashi, ta gyara zama tana sauraron Zara. "Ita fa Umma, amma in dai da gaske yake yana son ta, yayi mata ɗan tanadi. Amma in dai da gaske yake son ta, yayi mata, dan tana da hankali sosai, ga ta kyakkyawa, zan so ya aure ta." Taɓa baki Halima ta yi, ta dubi mahaifiyarta suka haɗa ido, sai kuma Halima ta hau dariyar yaƙi. "Wallahi kuwa ni kaina zan so ta aure Haris, ko dan ta bar Zainul ita ma ta huta da jinyar, don ko warkewa Zainul yayi ba zai aure ta ba. Saboda menene? Tana matsayin 'yar sarkin dawaki, ba ma 'yar waziri ba ko galadima. Sauƙi sauƙi tabɗijan." Ba ta jin daɗin yadda Halima ta maganar, ba ta ji daɗin yadda Halima ta maganar ba, sai kawai ta ɗauki Nu'aim ta fita don ta shimfiɗe su. Kamar jira take su fita, Gimbiya Rumana a fusace ta ce, "Kin ji wani bala'i ko?" Dariya Halima ta yi, "Shine daidai Umma, ai kawai ko wani bai kai maganar nan gaban mai martaba ba, ki yi ƙoƙarin kaiwa, don shine ci gabanmu da samun nasararmu da zaran Ummatu ta aure Haris. Ƙarasa Zainul ba wani abu bane." Cikin rashin fahimta Gimbiya Rumana ta ce, "Me dalilin ki na hakan?" "Za mu tattauna Umma, za ki fahimci inda na dosa. Amma ko labarin auren Ummatu da Haris Zainul ya ji, to tabbas baƙin ciki zai ƙara sasa. Dan ko ba komai na san ya kamu da santa, ko da yarinyar ba ta son sa. Dan hakan ki ja Haris a jiki, ki kai maganar wajen sarki, akwai nasara." "To idan Ummatu ba ta son Haris ɗin fa?" "Ba za ta ƙi shi ba, saboda Haris haɗaɗɗe ne. Sannan Ummatu ba za ta iya musa maganar ki ko ta mai martaba ba.
Jinjina kai Gimbiya Rumana ta yi, zuciyarta cike da tunani barkatai. A wani ɓangaren kuwa, sauri-sauri suke ta aiki tun safe saboda yau Juma'a. Abinci kala-kala ya kamata a yi saboda baki, don haka Baba Kande bata san wainar da ake toyawa ba a sashen Gimbiya. Tana wajen masu aiki tana duddubawa, duk da jikinta yana bata an yi magana mai muhimmanci ya kamata a saurara. A nan Ummati ta same ta take shaida mata ci gaban da aka samu dangane da maganin da take karɓo masa. Sosai Baba Kande ta yi farin ciki da jin hakan, amma zuciyarta na yi mata rauni da zarar Zainul ya warke to tsugunni bata ƙare ba, Ummati ce za ta shiga uku. "Baba, ya na ga fuskar ki ta canza kamar ba kya farin ciki?" Ummati ta tambaye ta cike da damuwa. Gudun kada yarinyar ta fahimci wani abu yasa ta sakin fuska tana faɗin, "Ai dole in yi farin ciki, ɗiyar albarka, kawai dai kaina ke ciwo, ga aiki tun safe muke yi." "Haka ne, bari in je in duba ya Zainul ko ya tashi, dan ni zan kai shi fadar sarki idan an sako masallaci." Tana gama faɗin haka ta wuce. Baba Kande ta bita da kallo cike da tausayi. Musaddiq yana daddanna wayarsa, ya sha kwalliya cikin farar shadda da baƙar hula, ya yi matuƙar kyau sosai, hannunsa riƙe da farar wayarsa iPhone 11, hankalinsa na kan wayar. Kowa na zazzaune, 'yan matan ma sun sha ado suna 'yar hirarsa a gefe. Can gefe iyayensu ne kannan mai martaba suna tasu hirar. Ɓangaren hagu kuma su Zara ne ke tsokanar Hajiya Kaka. Sarkin fada ne yayye kuwa tare da neman izinin za a shigo cikin fadar. Sarki ya amince, ai kuwa ya buɗe musu ƙofa. Tana ture da shi a wheelchair da sallama bakinta suka shigo. Kowa ya bi su da kallo, musamman Zainul Abidin da ya yi masifar kyau, ga 'yar ƙiba yayi, yana sanye da farar shadda da baƙar hula irin jikin Haris, irin ta jikin Haris, sai walƙiya yake yi tamkar ya miƙe ya taka da ƙafafunsa. Sumar zaune tunda ta shaƙi ƙamshin turarensa, zuciyarta ta buga take, ta ji wani abu ya cake ta a ƙirji, ya rufe idanunta, kawai fuskarsa take gani a mafarkinta, yana yi mata tsadaddan murmushin nan nasa. Jan numfashinta ta yi ta sauke, ta ɗauki mintuna a hakan kafin ta buɗe idanunta wanda suka canja launi suka kankance. Haris kuwa irin kallon da yake bin Ummati da shi yasa Hafsat zungurin Zahira ta nuna mata, suna kaɗa kai suna murmushi. Ita kanta Anti Zara raɗawa Halima ta yi a kunne, "Dubi mutuminki." Ta juya ta ganshi, kusan kowa ya ga yadda yake binta da kallo. Hajiya Kubura kuwa ta yi kicin kicin da fuska har Ummati ta fice. Da ƙyar ya dawo hankalinsa, karaf suka haɗa ido da mahaifiyarsa, ta watsa mai harara. Abinci aka shiga zuzzuba wa Umma Rumana, da kanta ta miƙe cike da iyayi, "Bari in ba wa yaro na abinci, dan na san babu mai yi min kara."